Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Masu kasancewa da mu a Dimokuraɗiyya TV, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirinmu na Zauren Dimokuraɗiyya. Shirin Zauren Dimokuraɗiyya yana dubo ne a ɓangaren siyasa, wani lokaci ma yana duba batutuwan tattalin arziki har ma da kiwon lafiya. Yau suna na Sha'ibu Abdullahi, tare da ni akwai Sai kuma
Fatima Shehu Kacha.
Zainab Idris.
Yau a cikin zauren muna tare da Farfesa Usman Yusuf, inda zai mana dogon fashin baki a ɓangaren siyasa da wasu batutuwa da suka shafi nan gida Najeriya. Barka da barka.
Barka ne.
Ya gajiya lama?
Alhamdulillah.
Masha Allah. An ka daɗe kun baro dogon lokaci a Najeriya. Wai me yasa har yanzu wato yajin aikin nan na ƙasa wanda aka shiga watanni 7 ya ƙi ci ya ci?
Wato abu ne na tashin hankali wanda duk mu iyaye da ke da 'ya'ya a makarantar gwamnati, yara yanzu suna zaune wata 7 ba su da abin da za su yi. Kuma yara, ɗimbin yawan yaran da ke zuwa jami'a makarantun gwamnati suke zuwa, kamar yadda muka je, kamar yadda duk gwamnonin nan suka je. A ce yanzu Allah ya kawo mu lokaci wanda ba za a iya zama a yi a ga yadda za a sasanta wannan abun ba, yara na zaune gida wata 7. Dan 'ya'yan manyan mutane su sun tura su Ingila, su sun tura su waje. Wannan bai kamata ba. Ban san abin da ya hana har yanzu ba a sasanta ba. Minista ya fito ya ce ba za a yi kaza ba, ba za a yi kaza ba. Wallahi yanzu ne lokacin da ya kamata dattijai su shigo wannan abun, a ga yadda za a sasanta wannan abun. In ba haka ba sai ka ga yara sun zauna gidansu har gwamnatin nan ta ƙare. Inda ni ne shugaban ƙasa, abu ɗaya ko biyu zan yi. Zan canza ministan ilimi, zan canza ministan ƙwadago, in kai su wani wuri in kawo sababbi. Dalili shine mu likitoci ko a asibiti in ka kwantar da patient wata da watanni abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, yadda muke yi sai ka kira wani likita ya ci gaba da kula da shi, zai ga abubuwan kai da ba za ka gani ba. Saboda haka ministan ilimi ka zauna shekara 8 ba abin da ake sai wannan rigima. Ministan ƙwadago ka zauna shekara 8 ba abin da ake sai wannan rigima, ba abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. A cancanza musu wuri, a kawo sababbin mutane da za a zauna a sasanta wannan abun. Wannan abun abin da za a iya sasantawa ne. Amma in minista ya tsaya wuri ɗaya, wannan minista ya tsaya ɗaya, 'yan ASUU suka tsaya wuri ɗaya, abun nan ba za a ƙarasar da shi ba. Gwamna, shugaban ƙasa ya kamata yanzu ya kamata ya tashi ya girgiza, ya kawo mutanen da za a zauna a gama wannan abun. In kwanakin baya mun ji ya cewa ya ba ministan ilimi wa'adi sati 2. Sati 2. Minista ya zo ya ce kashi fa babu wanda ya ba shi wannan wa'adin. Kawai magana mutane ke yi. Shugaban ƙasa ya shigo wannan abun ya girgiza ya caccanza. Ministan ilimi da ministan ƙwadago ya kawo su sababbi da za su ga abin sabo a zauna, dattijai su shigo, manya-manyan sarakuna, dattijai, a ga yadda za a yi sulhu. Yaran mu su koma makaranta. In ba haka ba haka za a zauna har gwamnatin nan ta ƙare. Nan kuma da ƙarshen watan nan 'yan siyasa hankalin zai ɗauke, ba abin da za ka suna yi sai campaign. An bar yaran mu makaranta. Sannan a yi zaton a samu zaman lafiya. Ka tuna lokacin da aka yi EndSARS, wannan rikicin, yara na zaune gida. Ba mu so mu sake ganin irin wannan. Yara su koma makaranta su yi aikinsu. Sannan 'yan siyasa su je su yi abin da za su yi. Amma wannan gazawa ce ta gwamnati in ba za ta iya zama a samu sasanci akan wannan abun ba, kuma ya kamata a yi shi da gaggawa.
To baka ganin su 'yan ƙungiyar abin nan ASUU ɗin, to ai su ma kamata su yi hoɓɓasa ganin cewa iyaye ne su ma ɓangaren yara. Me yasa za su bari a yi ta zama tunda gwamnati ta yin girgiza? Su ma su shigo da wani tsarin da za a dawo cikin
Sun kawo nasu, gwamnati ta kawo nasu, abin bai yi ba, shi yasa nake sababbin mutane su shigo.
To kada mu tsaya ɓangaren ilimi kawai, bari mu koma ɓangaren kiwon lafiya ganin cewa kai babban likita ne. Ya kake ganin tsarin wato mulkin Buhari a ɓangaren abin nan kiwon lafiya, ganin cewa su manyan suna ƙetarawa, gashi kuma har yanzu gida ana gaba ana baya?
Wato abin da tashin hankali, ni likita ne, yau shekara ta aikin likita 40. 1982 na gama aikin likita. Na yi aiki nan, na je Ingila, na je America, kuma na dawo gida. Abin da na bari nan da dawowa duk komai ya taɓarɓare. Yanzu yawan likitocin da ke aiki a Najeriya ƙasa da 30,000 ne. Duka 30,000. Majalisar WHO, Majalisar Tattalin Lafiya na Duniya ko WHO, ta ce abin da ya kamata likita ɗaya ya kula da marasa lafiya 600, 1600 kenan. Ka san ko nawa likita ɗaya ke gani a Najeriya? Likita ɗaya na ganin marasa lafiya 5,000. 5,000. India duk da yawanta, India yawanta biliyan kusan ɗaya da rabi, amma su likita ɗaya da marasa lafiya 2,000. Likitoci na ta tafiya. Kanada ta buɗe ƙofa da likitoci da nurses. Yanzu Ingila duk kwasan mutanenmu suke yi in ba a kyautata musu. Likita za ka je asibiti, yaro na farfaɗiya, sai dai ka kalle shi. Ko mace ta zo naƙuda tana zub da jini, sai dai ka kalle ta. Ko mutum ko dattijo bai da lafiya, sai dai kalle ta, babu kayan aiki. Ba abin da ya kai mu aikin likita kenan. Allah ya kai mu aikin likita mu taimaki jama'a. Amma mun fito ba mu iya taimakon jama'a dan babu abubuwan yi. Ba fa an ce ba a kawo. Sanda muka yi aikin likita, duk Najeriya babu inda za ka samu inda ake da MRI ko CT scan. Yanzu ga sunan abubuwa, wai ba wai equipment ɗin ba ne, basic simple abubuwa. To in ba ku son su, duniya na son su. Canada ta buɗe, Ingila ta buɗe, mutane sai gudu suke sun tafi. Matanmu, ka je ƙauyuka ka gani, 'ya'yan yara, mutane tsofaffi ba lafiya. Ka taɓa ganin gwamna asibiti? Balle shugaban ƙasa? Ka taɓa ganin minista ya je asibiti ya gani? Ka je ka ɗauki hotunan asibitocin da tashin hankali. Ni na aiki NHIS, ina duk inda na je ina zuwa asibiti in gani. Mace na haihuwa da dare da torchlight, ko kuma ɗakin haihuwa ruwa na zuba. A babban gari ma kenan, capital. Sannan ka je ƙauyuka. Sannan za ka je in ka zauna ana magana a ta labari cewa an kashe biliyan kaza, an yi kaza, an yi kaza, amma baka ga komi ba. Ni na gani NHIS ne, na gani asibiti, na san abin da muka so mu, na san yadda aka yaƙe mu. Cin kuɗi kawai ake son a yi, ba a son a yi ma jama'a aiki. Saboda haka da tashin hankali. Gaskiyar magana shine, ni duk asibitocin da na gani a ƙasar nan, babu wani asibiti da za ka ce yana aiki optimally. Babu. Babu. Ba wai na gwamnati ba kawai, har wanda ba na gwamnati ba. Saboda haka a zauna da gaske ake, ana son a duba lafiya, me ake son a yi, amma kullum sai a taimaka dogon turanci ana yaudara. Yaudara. Ni na gani na NHIS, abin da tashin hankali. Saboda haka ba da gaske ake ba.
To aka ce kuma mafi yawanci likitocin da ke aiki a ƙasashen waje duk daga Najeriya ne. Ta iya yiwu ma kai ɗan Najeriya ka kashe manyan kuɗaɗe ka je asibitocin a ƙasar waje, sai ka ga ɗan Najeriya. To yanzu misali, to wace hanya, wasu waɗanne hanyoyi ya kamata a ce wai an bi ne an daƙile waɗannan matsalolin kwata-kwata?
Na farko shine cewa komi baya danganta ga shugabanci. Mu ta zagaye, shugabanci ne.
Kamar yaya?
Shugaba ya ɗauki cewa rashin lafiya ƙasa, lafiya tana da muhimmanci. Eh, in tana da muhimmanci, ya sa kuɗi, ya sa wanda za su kula mashi, ya kuma sa ido. Ilimi na da muhimmanci? Eh, yanzu Allah na tuba, mu da muka tashi muna yara, me gwamnatin mu ta bamu? Ilimi da kuɗin talakawa. Duk gwamnonin nan da kake gani da ministocin nan, tare muka je makaranta da su a ABU. Daga ɗan talaka har ɗan sarki layi muke. Aka ba mu scholarship cikin kuɗin talakawa.
Aka ilmantar da mu, muka shiga uwa duniya, muka dawo, wasu suka yi ministoci, wasu suka yi gwamna, wasu suka yi kaza. Sannan mu za a ce a lokacin mu muke son mu rusa abin da muka gada don muna da kuɗin, don suna da kuɗin da za su aika 'ya'yansu waje. Yanzu ka duba gani arewa, ka je makarantu ka gani, duk gwamnoni babu yadda za a yi fa aiki ka je university in baka da foundation na primary school da secondary school. Ka je primary school duk arewa, ministan ilimi da kanshi ya buɗe baki kwanakin baya ya ce gwamnoni, musamman gwamnonin arewa, suna kashe ilimin primary da secondary school. Foundation kenan. Baka da foundation ne na zaka gina gida. Kuma makarantu rufe yanzu, 'yan ta'adda, ba za ka yi tura 'ya'yanka makaranta ba, ana tsoron 'yan ta'adda su je su kwashe su. In ba babu tsaro, ina yara za su je makaranta? Sun je makaranta, gwamnoni ba su sun yi biris da makarantun primary school da secondary school. Sannan universities ga yadda suke, su dai sun kwashe nasu sun tafi. In baka ilmantar da 'ya'yanka ba, ina yaranka za su zama likitoci? Ina yaranka za su zama pharmacists? Ina yaranka za su, sai dai su je siyasa suna banga wanda baka buƙatar wani abu. Saboda haka muna kashe kanmu. Mu abinda shugabannin lokacinmu, babu gadojin nan, babu wani flyovers da kake gani yanzu, amma sun ilmantar da mu. Kuma har gobe in muka yi sallah muna ɗaga hannu muna ma iyayenmu addu'a, muna ma wayannan shugabannin addu'a don sun yi dashi. Amma na yanzu fa, saboda haka shugabanci, ya jama'a, shugabanci shine ummul aba'isin da ya sa ƙasar nan, balle arewa, take cikin abin da take ciki. Mu ta zagaye-zagaye, dole a dawo wannan shugabancin.
To, Allah ya kyauta.
Amin.
To, ranka ya daɗe. Ana kafa hujja da cewa gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta APC ta cimma burinta na sauke nauyin da ta ɗauka tun farko lokacin da ta fara tallan kanta da cewa tana so ta ya tsaya takarar shugaban ƙasa. A yanzu suna kafa hujjan cewa sun cimma manufofinsu na wannan abu. Ya kake ganin haka?
Ke ma kin san ba da gaske ke ba, Hajiya Zainab. Eh, sun cimma manufofinsu. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana son ya zama shugaban ƙasa, ya daɗe yana yi so uku, har kuka ya yi. Ya cimma burin shi, zai yi shekara 8 insha Allah. Gwamnonin da babu wanda zai zaɓe su, ko sanatoci ko abin nan, sun hau bayan shi sun zama gwamnoni ko sun zama ministoci. Eh, sun cika burinsu. Wannan burin sun cika. Amma gobe kiyama Allah zai tambaye su hakkin mulki, hakkin da ke wuyansu ba kaɗan ba ne. Abubuwa uku suka zo suka ce mana za su yi. Suka zagaya suka ce mana za su bunƙasa tattalin arzikin ƙasar nan, za su kawo mana tsaro, sannan za su yaƙi cin hanci da rashawa. Yanzu ina son jama'a su tambaye kansu, nawa shinkafa take 2014, 50 kilo? 7,000. Yau yanzu gashi yana tafiya ya kusa 40,000. Talaka bai iya cin shinkafa. Nawa siminti yake 2014? 1,200. Yau nawa yake? 4,000. Nawa hatsi yake? Nawa wake yake? Nawa petrol yake? Nawa naira take dala? Sannan aka zo cin hanci da rashawa. Babu wani ɗan siyasa ɗan APC da zai buɗe baki ko ya ɗauki ƙur'ani ya gaya maka cewa sun ci burin wannan. Mutum ɗaya kwanakin baya, babban baitul malin Najeriya, accountant general, ake zargin cewa ya rubda ciki da biliyan 109. Mutum ɗaya a wannan gwamnatin ta masu gaskiya. Sannan a zo a ce mana an ci da buri. Ɗaya sun ga sun ci da burinsu, amma gobe kiyama akwai tambaya. Ko mu mun sani, mun san wahalar da mutane suke ciki, mun gani. Ka je Katsina, ƙauyuka da yawa, ciro 1,000 ka je Tambayi jama'a canji, wallahi ba mai baka canji. In babu. Da yawa mutane, mata da yara, a tashi da safe babu abin da za a ci. An kwana ba a ci komi ba. Sannan ana Abuja, ana ta sharholiya, ana ta ƙarerraki a rediyo da talabijin. Amma ba mai gaya musu gaskiya. Saboda haka wannan zance ne kawai nasu, suna son abin nan, amma mu mun sani, Allah kuma ya sani.